الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu damar sake dawowa wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas da ke unguwar Kesala a nan garin Mis, a yammacin yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2026. Mun dawo don ci gaba da darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa cikin wannan wata mai albarka. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara a aya ta 143. Za mu saurari tilawan ayoyin daga Alaramma. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi, kamar yadda muka gani karatunmu da ya gabata, suna magana ne akan fuskantar alƙibla da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai da su juya daga Baitul Maqdis zuwa fuskantar ɗakin Ka'aba.
Shine Allah madaukakin sarki ke cewa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Allah ya ce ba mu sanya alƙiblan da ka kasance a kanta ba, wato waccar alƙibla ta farko wacce a da Annabi sallallahu yana kanta, ta ce Baitul Maqdis. Allah ce ba mu sanya ta ba illa lina'lama man yattabi'u rasula, sai don mu san mai bin manzan Allah, waye zai bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shar'anta fuskantar Baitul Maqdis jarabawa ne da Allah madaukakin sarki yayi don a san mu'minai, don mu'minai su bayyana, mu'minai na asali masu bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su bayyana, mimman yanqalibu ala aqibai, su bayyana daga waɗanda za su koma kan dugadigansu, ma'ana waɗanda za su ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su yi ridda. Ma'ana abu ne sananne a ce ka saba da abu, amma kuma lokaci ɗaya sai a zo a ce ne da shi. Shi yasa Allah ce wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Lallai wannan juyawa a fuskanci wannan alƙibla, a bar waccar a dawo kan wannan, lakabiratan abu ne mai girma, illa ala alladhina hada Allah, sai dai waɗanda Allah madaukakin sarki ya shirya. Ana waɗanda Allah bai shirye su ba za su ga cewa to ai wannan akwai wasa ma a cikin wannan lamarin, wannan ya zama abun wasa kenan. Muna fuskantar Baitul wata 18, kuma lokaci ɗaya ko da a zo a ce mu sake juyawa mu fuskanci ɗakin Ka'aba, ai abin zai ya zama wasa ma kenan, abin ba gaske ba ne kaza. Kaga wannan akwai jarabawa a cikinsa. Babu wanda zai ɗauki abin ya miƙa wuya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi. Shine ba zai ga wahalan wannan lamari ba, zai ga cewa wannan mai sauƙi ne, ya san cewa Allah madaukakin sarki mai ilimi ne mai hikima. Wannan yasa yake shar'anta abin da yake so, ya soke abin da yake so a cikin shari'a. Daga ciki akwai wannan lamari na juya alƙibla, yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya ga dama ya canza, wato shine nasku, canji ko soke wani hukunci a kawo wani hukuncin daban madadinsa. Allah madaukakin sarki yana wannan, duka yana daga cikin abin da yake nuni zuwa ga girman Allah madaukakin sarki da rububiyyansa da wato kasancewarsa mai hukunci. Shine cikakken mai hukunci, yana hukunta abin da ya so a lokacin da ya so. Shi yasa ya hukunta wannan hukunci na wato a bar tsohuwar alƙibla a koma wata sabuwa. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah madaukakin sarki ya ce Allah bai kasance zai ɓata imanin ku ba. Nan malamai suka ce wannan aya tana da sababi. Menene sababinsa? Shine musulmai ne suke cewa ya manzan Allah, to yaya kuma ‘yan uwanmu waɗanda suka mutu alhali a lokacin da suka rasu suna fuskantar Baitul Maqdis, yaya su kuma sallar su za ta kasance? Tun daga shi an zo an juya alƙibla, ma'ana sallar gaba ɗaya sun yi hasaran sallolin su kenan. To shine Allah madaukakin sarki saukar da wannan aya yana mai ba su amsa cewa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance zai tozarta imanin ku ba, ya lalata muku imani. Imani a nan abin nufi shine sallah, sallah ake nufi. Don haka Allah madaukakin sarki ba zai tozarta muku sallolinku da kuka yi kuna fuskantar Baitul Maqdis ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lallai Allah madaukakin sarki ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai ne, bin nasi ga mutane. Don haka Allah ba zai tozarta ayyukansu ba. Malam ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha wa hiya istiqbalu baitil maqdis awwalan. Ma'ana ana magana ne akan fuskantar Baitul Maqdis a karon farko da aka yi. Illa li na'lama, sai don mu san, ai ilman ya ta'allaqu bihi thawabu wal iqabu. Wannan malamai suna da fassarori guda biyu a kansa. Me ma'anan cewa illa li na'lama, sai don mu sani? Anan Allah madaukakin sarki yana magana ne da kansa, ma'ana sai Allah ya sani. To shin wannan yana nufin da Allah bai sani ba kenan? Shi yasa aka rawaito ma'anonin wannan aya daga magabata, wasu daga cikin magabata, daga cikin su akwai Abdullahi dan Abbas, ya ce ma'anansa shine illa linara, sai don mu gani.
Na'am.
Ma'ana ya bayyana a zahiri mu gani. Amma sani kan tintin Allah madaukakin sarki ya riga da ya sani. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ma'anansa shine sai dai mu sani, sani wanda yake da alaƙa da sakamako na lada ko kuma na hukuma. Shine abin da malam yake faɗi a nan, ya ce wa illa fa huwa ta'ala alimun bi kulli al-umuri qabla wujudiha. In ba haka ba, ai Allah madaukakin sarki ya san komai qabla wujudiha, tun kafin samuwarsu. Tintini Allah madaukakin sarki ya san komai, ya san dukkan abin da zai faru. Saboda haka ba wai yanzu ne Allah madaukakin sarki zai sani ba, da ya ce illa li na'lama. Mana Allah ya yi umarni da a bar fuskantar Baitul Maqdis a fuskanci ɗakin Ka'aba. Allah ya yi haka ne don ya san. Ma'ana tun da Allah bai sani ba kenan, sai yanzu ne ya yi haka ne don ya san suwaye za su bi manzon Allah, suwaye kuma za su yi ridda, su ƙi bin manzon Allah, su yi tawaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tun da Allah bai sani ba kenan. A'a, Allah ya san komai tun kafin faruwar su, tun fil azal. Shine malamin ce walakin hadha al-ilma la yata'allaqu alayhi thawaban wala iqaban li tamami adlihi wa iqamati al-hujjati ala ibadihi. Yace sai dai wannan sanin sani ne wanda Allah madaukakin sarki baya rataya masa wani lada ko hukuma litamami adlihi, saboda cikan adalcin Allah madaukakin sarki, wa iqamatul hujjati ala ibadihi, kuma dan tsayar da hujja ga bayinsa. Bal idza wujidat a'maluhu tarattaba alaiha ath-thawab wal iqab. A'a, yaushe ne ake samun maganar lada da zunubi? Shine sai an samu aikin a aikace, sai an samu aikin a aikace. Wannan yasa cikin malamai suke cewa ilimin Allah madaukakin sarki game da abubuwa nau'i biyu ne. Akwai ilimi na fil azal, ilimin da tun fil azal Allah madaukakin sarki yana sanar da shi. Allah ya san komai, babu abin da yake buya masa tun fil azal. In an ce tun fil azal shine fa saninsa ga abun ba shi da farko. Tun tun Allah madaukakin sarki bai taɓa rabuwa da rashin sanin wani abu ba, ko kuma bai taɓa rabuwa da sanin wani abu ba. A ce akwai lokacin da Allah bai san kaza ba. A'a, kamar yadda Allah ba shi da farko, haka iliminsa ma ba shi da farko. Haka sauran siffofinsa na aiki da dukkan su, kamar yadda siffofinsa na zati ba su da farko, haka siffofinsa na aiki ma ba su da farko. Mana Allah mai iko ne tun fil azal. Ba a taɓa yin wani lokaci da za a ce Allah ba shi da iko akan wani abu. A'a, Haka Allah mai ji ne tun fil azal, mai gani ne tun fil azal. Yau lam yazal, bai taɓa gushewa cewa a ce bai taɓa gushewa ba shi da wannan sifar ba, tun da Allah yana da wannan sifa. To wannan shine ilimi na farko. To wannan ilimin shine wanda Allah bai rataye sakamako a kansa ba. Ko yanzu mu kaddara a ce akwai wani yaro da za a haifa gobe, za a haifi wani yaro gobe, ai kun ga yanzu haka babu shi. To tun fil azal, tun da can Allah madaukakin sarki ya san da duk abin da zai faru game da wannan yaron da za a haifa. To amma mu kaddara a cikin abin da zai faru a rayuwar wannan yaro, in ya Allah ya halicce shi, aka haife shi, yaro ya girma, to zai zo yi ayyukan saɓo, zai saɓa ma Allah, zai yi ta'addanci, ya yi barna, ya yi waye. To wani ɓangaren kuma zai yi kyawawan ayyuka, zai yi sallah, zai yi kaza, zai yi kaza. To Allah duk ya san zai yi waɗannan ayyuka, munana da kyawawa. To amma a wannan lokacin Allah madaukakin sarki bai rataya zai bashi zunubi akan munanansa, zai bashi lada akan kyawawansa ba. A yaushe ne za a fara maganar zunubi da wato da lada? Sai idan har an haifi yaron, har ya girma, har ya fara, sai in ya yi aikin ne, to a nan ne to sai a ce to wannan aikin zunubinsa kaza tunda mummuna ne, in ya aikata kyakkyawa wannan aikin ladansa kaza saboda kyakkyawa ne. To wannan shine ilimi na biyu da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi, shine tun da ya san da faruwan abu cewa kaza zai faru, to kuma sa'an nan lokacin da zai faru kuma Allah kuma ya san da shi. Ha kuma duk abin da zai faru da wannan abu har ƙarshen lamarinsa Allah yana sane da shi. Don haka shi yasa siffofin Allah Maɗaukakin sarki na aiki siffofi ne waɗanda suke da abin da malamai suke tajaddud, sabuntuwa, ma'ana suna zamowa sabo, suna sabunta. Ko yanzu kamar ko da a siffofin mutane ne, misali a ce yanzu karatun nan da muke yi, la'alla tun jiya muna fatan cewa mun san in Allah ya kai mu da rai da lafiya, ba wani abu ne ya zo ya hana ba, insha Allah za a yi karatu. Kaga wannan mun riga da mun san shi a tunaninmu. To amma a yanzu kuma da muke yin sa kuma ba, kun ga shi kuma mun san shi a aikace, mun san shi a aikace, ma'ana yanzu gashi yana gudana a aikace. Kun ga zai zama da mun san shi a tunani, muna fatan za mu yi kaza, to lokacin yin kazan kuma idan yayi sai gashi mun san shi a aikace. To shi yasa haka malamai suka fassara wannan aya ɗin, ko kamar irin su malamai irin su Al-Qurtubi, su Ibn Atiyya da sauran cikin tafansu da wannan suka fassara, kamar yadda har ma suka maida wannan fassara ɗin zuwa ga ma'anar da shi da aka ruwaito daga Ibn Abbas, inda ya fassara shi da linara, ma'ana Allah ya san abun, to amma kuma lokacin da ya bayyana, kuma lokacin da abun zai bayyana a san shi, a gan shi, a gan shi yana faruwa a aikace. To shi yasa kamar yadda aka ruwaito suka ya ce Ibn al-Jawzi cikin tafsirinsa ce illa li na'lam, ya kawo cewa akwai maganganun malaman tafsiri guda huɗu, ko da illa li nara, tafsiri na biyu kuma li numayyiza, don mu bambance, a bambance masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mimman yanqalibu ala aqibai, daga waɗanda za su yi ridda su koma kan dugadigansu, ma'ana a bambance duka waɗannan biyu ma'anoni guda biyu an rawaito su daga Abdullahi dan Abbas. Ma'ana na uku kuma shine lina'lamahu waqi'an idh ilmuhu qadim, ma'ana Allah yana faɗin cewa
Sai don mu sani, mu san shi a waƙi'ance, wato ya faru. Saboda mai ilimin Allah madaukakin sarki kadimi, tun da Allah ya san duk abin da zai faru. To yanzu wannan sanin da zai yi shine sani ne na faruwansa, a gan shi ya afku, ya faru. Ma'ana ta uku kuma suna fassara shi ne zuwa ga su abokan magana wanda ake magana da su, ma'ana ta'lamu antum, ko ku sani. Amma dai wancan din na baya shine akan sa malaman tafsiri masu yawa akan wannan ma'ana suke. Yau shi yasa suka ce ma'anan ayar Allah da ya ce illa lina'lama, ay lina'lamahu mawjudan waqi'an ba'da an kana qad ulima annahu sayakunu. Ma'ana Allah madaukakin sarki yayi umarni ne da a canza wannan alƙibla, alƙiblan Baitul Maqdis zuwa alƙiblar ɗakin Ka'aba, don Allah ya sani bayan tun da ya riga da ya san shi tuntuni cewa hakan zai faru, to sai kuma don ya san shi ya faru a aikace, don ya faru a aikace. Shine abin da malami ke ambata cewa to wannan sanin sai faru a aikace din shine yake da alaka da sakamako. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu kan aikace an gani, to zai samu lada, wanda kuma ya ƙi taurin kai, wannan shi kuma zai samu zunubi. Saboda cikan adalcin Allah madaukakin sarki da kuma yadda Allah yake tsayar da hujja akan bayi. Allah madaukakin sarki baya azabtar da bawa har sai ya tsayar masa da hujja. Akwai ayoyi masu yawa da suka tabbatar da haka. Daga ciki Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Mu kasance masu azabtarwa ba sai mun aiko manzo. Akwai hujjojin Allah madaukakin sarki akan bayi masu yawa. Farko, hujja ta farko da Allah madaukakin sarki ya tsayar wa bawa shine fitira, tun a cikin fitirarsa, tun a asalin halittarsa. Allah madaukakin sarki ya sa ilimi, wani dunkulallen ilimi a cikin halittar mutum, ta yadda zuciyarsa za ta karkata zuwa ga gaskiya, za ta san gaskiya. Wannan shine mataki na farko, hujja ta farko. Wanda shine wanda ya kasance tun lokacin bayan Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya fitar da zurriyyar Annabi Adam gaba ɗaya, ya ɗauki alƙawari gare su. To bayan nan akwai tsayar da hujja na hankali, hankalin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, wanda da shi za ka iya bambance abu mai amfani da marasa amfani, za ka bambance tsakanin abu mai cutarwa da mai amfanarwa, za ka bambance tsakanin kyakkyawa da mummuna, za ka iya bambance tsakanin sharri da alheri. Wannan duk da hankali mutum yake yana amfani da hankalinsa yi waɗannan, ya bambance tsakanin waɗannan abubuwa. Shi ma kuma hawa-hawa ne, hawa-hawa ne. Akwai abin da ma ake iya saninsa ba kawai da hankali ba, da hissi, da hissi, wanda wannan kam ta yara a cikin su. Yanzu dabba, idan ka koro dabba ko wani menene irin dabbobi da suke ƙananan dabbobin nan, ko misali idan ka koro ta kan wuta, ai daga ta zo ta ji wannan wutan za ta juya. Ai kaga dabba ce ba ta da hankali, amma kuma da hissinta da yadda Allah ya halicce ta, ta san cewa abu mai zafin nan fa wannan hatsari ne, abu ne mai cutarwa, to za ta guje shi ta gudu. Ga can kuma abu mai amfanarwa, in ta ga abinci kuma sai ta yi kansa. To haka yaro To duk da cewa su nasu irin waɗannan na dabbobi da yara da marasa hankali, su galibi nasu sai sun abin, ko shi yasa ake cewa yaro bai san wuta ba sai ya taka. To amma mai hankali wanda ya girma Allah ya bashi hankali ba, to a nan shi kam shi tun kafin nan ma zai iya tunani yayi nazari, me wancan ne kam, ai wancan kaza ne, me amfaninsa, me cutarwansa. Eh, in mai amfani ne ya isa kansa, in mai cutarwa ne kuma ya guje shi. To kaga duk waɗannan hujjojin Allah ne madaukakin sarki akan bayansa. Duk wannan bai isa ba, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa wannan bai wadatar ba. Kuma saɓanin wasu 'yan bidi'a waɗanda suke cewa wai ai Allah ya riga da ya tsayar da hujja akan bayi tunda ya ba su hankali, don haka mutum da hankalinsa zai iya sanin daidai, zai iya sanin ɓata, zai iya sanin aikin da zai kai shi zuwa ga aljanna, zai kuma iya sanin aikin da zai kai shi zuwa ga wuta. Akwai 'yan bidi'a da suke faɗin wannan, su ne mu'tazilawa, waɗanda suke ganin cewa mutum zai iya sanin gaskiya da hankalinsa, da haka su ko da ma a ce Allah bai aiko manzanni ba da ba buƙata, ai tun da kowa Allah ya ba shi hankali shi ke. To Allah Maɗaukakin sarki kasancewa ya fi kowa son ya tsayar da hujja ko son ya yi uzuri. Allah ya fi kowa son ya yi uzuri, ya ba da uzuri. To shi yasa ya zama bai taƙaita akan hankula da ya ba mutane ba, sai ya aiko musu manzanni. Duk da cewa mutum akwai abubuwan da ake iya idrakin, ake iya sanin muninsu da hankali. Yanzu misali ƙarya, a hankalce mutane za su iya sanin munin ƙarya, za kuma su iya sanin kyan gaskiya, za su iya sanin kyan adalci, su iya sanin munin zalunci, su iya abubuwa waɗanda za a iya sanin su da hankali. To amma waɗansu hukunce-hukuncen shari'a, kamar abin da ya shafi ibada tsantsa, sallah, azumi, zakka da sauransu, wannan kam hankali ba zai iya sanin sa ba. A ce da tsantsan hankali a ce eh bari ka yi sallah kamar yadda muke yin sallah da a'a, dan dole sai Allah madaukakin, akwai buƙatan Allah madaukakin sarki ya aiko mana manzo ya mana bayanin ta ya za mu. Shi yasa aka hana mu mai bid'a, mutum ba zai ƙirƙiro nasa ya ce da shi zai bauta ma Allah ba. Ai da za a bar mutane a ce kowa ya bauta ma Allah ta yadda ya gani, ai kowa da wani da zai je ya ce to ai shi yana ga me zai yi ne wanda zai nemi soyayyar Allah, son Allah da yardar Allah madaukakin sarki. Ai kaga da zai da abubuwa da yawa da wani ya kirkiri kaza ya ce shi da shi zai na bauta ma Allah, wani ya kirkiri kaza. Allah madaukakin sarki bai yarda a shar'anta abubuwa da hankali da ra'ayi ba. To a nan ne sai buƙatar aiko manzanni ta zo, cewa lallai duk kaifin hankali da nazari da Allah madaukakin sarki ya bawa ‘yan adam, akwai abin da hankalinsu ba zai riska ba, sai manzanni sun zo sun sanar da su. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni, suka zo suka yi bayanin abin da hankalin bayi ba zai isa gare shi. To shine manzanni suka zo suka yi bayani, suka zo Allah madaukakin sarki ya haɗo su, ba wai kawai a ce su yi bayani ma mutanen da suka rayu da su ba ne, a'a ya haɗo su da littafi wanda zai zama dawwamamme, maganar Allah madaukakin sarki. Allah ya saukar da littattafansa. Mu wannan al'umma Allah ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafificin manzanni, mafificin ɗan adam gaba ɗaya, mafificin halitta. Ya haɗo shi da mafificin littafi daga cikin littafin Allah madaukakin sarki, shine alƙur'ani. Kuma ya zo yi mana bayanin alƙur'anin nan. To Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi.
نعم.
Allah madaukakin sarki ya saukar da bayanin alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Allah ya saukar da azzikir alƙur'ani don manzon Allah yi bayanin wannan alƙur'ani.
Duba mataki-mataki na hujjoji da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsayar ma bayi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin wannan littafi, ya yi bayanin addini, ya yi bayanin shari'a, ya isar da manzancinsa gaba ɗaya. To duka saboda me? Saboda Allah Maɗaukakin Sarki samu uzuri ranar tashin alƙiyama. Mutum bai isa ya zo ya ce a'a ai ni ban sani ba ne, a'a ni kaza kaza, a'a. Allah ya tsayar da hujja wa ɗan adam, hujjoji na yankan shakku, babu wani uzuri kuma da ya saura ma ɗan adam. Duk abin da ya kamata Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Duba mataki-mataki tun daga kan fi'ira, asalin halitta, da hankali da Allah Maɗaukakin Sarki ya baya, kafin sa ma hissi shine wanda muka yi misali da hatta dabbobi sukan iya gane wasu abubuwan da abin da zai taɓa jikinsu za su iya ganewa a jikinsu, su ji a jikinsu. Ya zo ya bambanta tsakanin dabbobi da yara da manya waɗanda Allah ya ba su hankali, ko a layin dabbobi da yara har mahaukata. To har aka zo kuma me aiko manzanni da saukar da littattafai. Duka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana son tsayar da hujja. Allah Maɗaukakin Sarki yana son yanke hanzari, kada wani ya zo ya ce a'a bai sani ba, ya yi kaza bai sani ba ne, Allah in ya azabtar da shi. A Allah Maɗaukakin Sarki saboda cikan adalcin Allah, Allah baya zalunci, Allah baya zalunci saboda cikan adalcinsa. Duk da Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙarfi, yana da iko, komai mallakansa ne. In Allah ya ga dama duka zai iya ɗiban duka halitta gaba ɗaya ko mutane gaba ɗaya duk ya sa su a wuta, saboda nasa ne, mu ɗin duka nasa ne, shi ya mallake mu saboda shi ya halicce mu, kuma shi yake gudanar da rayuwar mu gaba ɗaya, komai nasa ne. In ya ga dama yanzu kamar kai ne a ce kana da wasu dabbobinka a gida, ka ɗabi dabbobinka ce kawai ni duk yau duk zan yanka su, ko kuma duk zan sayar da su, duk ai naka ne, za ka yi abin da ka ga dama da su cikin abin da bai fita daga haƙƙin shari'a, tunda kai bawa ne, kai mallakanka yana da iyaka, yana da limit mallakanka. To amma shi Allah madaukakin sarki mallakansa fa shi ba shi da iyaka, komai nasa ne. Don haka in ya ga dama gaba ɗaya zai iya ɗiban mu gaba ɗaya ya samu a wuta. Amma Allah Maɗaukakin Sarki saboda cikan adalcinsa, ba dan ba zai iya ba, a'a, saboda cikan adalcinsa ne shi yasa Allah baya zalunci, saboda Allah ya siffanta da siffan adalci. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Don haka duk wanda ya ga Allah Maɗaukakin Sarki ya azabtar da shi, to lallai shine yayi abin da ya cancanci azabtar da shi. Amma Allah Maɗaukakin Sarki falalansa mai girma ne, rahamarsa mai faɗi ce. Don haka ya kai bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin faɗin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ta wadaci komai. Ko ai ga nan muna ganin rahamar a duniya, muna shan iska kyauta, muna ganin haske kyauta, muna rayuwa kyauta, Allah yana ba mu lafiya kyauta, duk wannan cikin rahamar Allah ne. Duk me yasa ba za ka yi ƙoƙari a wajen ababin addini ma ka shiga cikin rahamar Allah ba? Mana kai ta ƙoƙari wajen bautan Allah, wajen neman rahamar Allah, wajen neman gafarar Allah, wajen yin ayyuka asbabun rahama, ayyukan da a dalilin su Allah madaukakin sarki zai maka rahama, zai ji tausayinka, ya gafarta maka zunubanka, ka samu aljannarsa. Ka rayu cikin rahmar Allah madaukakin sarki a babin rayuwa da duniya da halitta, arziki, hatta abincin da kake ci duka cikin rahmar Allah ne. Dan da Allah madaukakin sarki ya ga dama da shi kenan duk duniya sai a yi fari. Ya ɗauke ruwansa, ya riƙe ruwansa, ya busar da koguna da ruwan da yake kasan gaba ɗaya a rasa.
Amma duka saboda rahamarsa sai Allah ya bamu arziki, abin da za mu ci mu rayu, abin da za mu shaƙa na iska mu rayu, duk abin da muke buƙata a rayuwarmu. Don haka kamar yadda wani rahamar Allah take da faɗi a babin rayuwa da halitta, to haka a babin addini ma. Don haka sai dai kai bawa idan kai sakaci shine ka rasa samun rahmar Allah madaukakin sarki da gafararsa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki idan ya san bawa zai aikata laifi nan da shekara 10, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi bayanin ko kuma ba zai ayyana azaban a lokacin da a wannan lokaci din ba, har sai idan ya aikata, sai bawa ya yi aikin ne tukunna a lokacin ne, to wannan azaba na wannan laifi to a lokacin ne zai ta'allaka da wannan aiki na bawa. Duk saboda me? Saboda cikan adalcin Allah Maɗaukakin sarki da yadda Allah Maɗaukakin sarki ke tsayar da hujja ga bayansa. Bal idza wujidat a'maluhum tarattaba alaiha ath-thawab wal iqab. To idan an samu aikin ne, idan bawa ya aikata aikin, to a nan ne kuma sai wato sakamako ya ɗamfaru da shi, ya yi ta'alluki da shi, ya rataye da shi. Idan mutum ya yi sallar sosai, lada ya fara aiki. Idan mutum ya yi zunubin ne, to da ya yi aikin mummunan aiki a lokacin ne to zunubin zai fara aiki, amma ba kafin ba. Duk da cewa kuma Allah madaukakin sarki ya riga da ya san zai yi aikin ladan ko zai yi aikin zunubi. Ai ma'anan wannan aya, ai shara'ana tilkal qiblata lina'lama wa namtahina. Ai wato Allah madaukakin sarki cewa yake yi, mun shar'anta fuskantan wannan alƙibla ta ɗakin Ka'aba ne lina'lama, don mu sani, wa namtahina, kuma mu jaraba mutane mu ga man yattabi'ur rasula, wane ne zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saba ya kullum in zai yi sallah na fuskantar Baitul Maqdis. An ɗau lokaci, shekara ɗaya da rabi ana yi, an saba, ya zama jiki. Nan da nan kuma rana ɗaya, a dare ɗaya an zo an saukar da wahayi an ce a juya a fuskanci ɗakin Ka'aba. To a ga waye zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, su waye masu koyi da manzon Allah, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'minu bihi, yayi imani da shi, fa yattabi'uhu ko fa yattabi'uhu ala kulli halin, yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane hali. Li'annahu abdun ma'murun mudabbaru, saboda yana jin cewa lallai shi bawan Allah ne wanda ma'amur, wanda Allah yake umurtansa, mudabbaru kuma Allah yake gudanar da halittarsa da rayuwarsa. Wa li'annahu qad akhbarat al-kutub al-mutaqaddima annahu sayastaqbilu al-ka'ba, kuma saboda ai littattafan da suka gabaci alqur'ani sun ba da labarin cewa daga cikin alamomin annabin ƙarshe annahu yastaqbilu al-ka'ba, zai juya ya fuskanci alƙibla, ma'ana alƙiblansa ɗakin Ka'aba ne. Kuma dama Allah madaukakin sarki ya bar labari a littattafan da suka gabaci alƙur'ani. Fal munsifu alladhi maqsuduhu al-haqq, lallai al-munsif mai adalci wanda maqsuduhu al-haqq, manufansa shine bin gaskiya, mimma yaziduhu zalika imanan wa ta'atan lirrasul. Don haka da wannan face mai imani da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan abu ne wanda zai ƙara masa imani, ya ƙara masa da'a wa manzon Allah. Da haka mu ƴan da'a ne kawai. Wa amma man inqalaba ala aqibaihi, amma shi kuma wanda ya juya akan dugadugansa ya canza, ma'ana ya ga cewa kai gaskiya wannan abun ya zama wasa, muna fuskantar Baitul Maqdis kuma a ce kuma mu sake juyawa, har mun saba mun abun ya zama jiki, sai kuma mu juya mu fuskanci ɗakin Ka'aba, a tsaye da abu guda ɗaya mana kaza kaza. Ka san munafukai Wanda ya juya kan digadigansa, wa a'rada 'anil haqqi, ya kauda kai daga gaskiya, wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, fa innahu yazdadu kufran ila kufri. To shi kan wannan zai ƙara kafirci ne akan kafircinsa na baya. Wa hayratan ila hayratihi, zai ƙara ɗimuwa ne akan ɗimuwan da yake kai. Wa yudli bil hujjati batila, kuma sai ya zo yana ba da hujja mummuna, ɓatacciyar hujja, almabniya ala shubuhatin la haqiqata laha, hujjar da take gine akan wata shubuha wacce ba ta da haƙiƙa. Shine sai ya riƙe wannan ya ce shi ba zai bi ba. Yayi abin ya zama wasa da hankali, don haka shi kawai shi zai bar wannan addini. To dama a zuciyarsa akwai son zuciya, akwai rashin lafiya, akwai shubuha, shubuha ta munafunci da kafirci a cikin zuciyarsa. Shikenan sai yayi watsi. Amma wanda akwai imani a zuciyarsa, imani tabbatacce a zuciyarsa, shi kam zai ce a'a, mu kam za mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanat, duk da ta kasance, ai sarfuka anha, juyar da kai daga wannan alƙibla ɗin, alƙiblar Baitul Maqdis, juyar da kai zuwa da kabiratan katan, abu ne mai wahala, illa alal ladina hada Allah, sai dai ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da su.
Na'am.
Su kam a duk abin da Allah ya umarce su mai sauƙi ne a wurinsu, ba zai ba su su gan shi su ga girmansa ko ya zama mai wahala gare su ba, a'a, za su ɗauke shi ne sauƙi. Fa arafu bi zalika ni'matallahi alaihim, su kuma da wannan ne ma suke ma ƙara sanin ni'iman Allah madaukakin sarki gare su. Tunda kullum in Allah madaukakin sarki na shar'anta shari'a, to hakan ƙarawa mu'minai imani yake yi. Duk lokacin da wahayi ya sauka, to mu'minai ƙara musu imani yake yi. Don haka su suna ganin wannan ni'ima ce ma daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa shakaru, sai su gode ma Allah madaukakin sarki. Wa aqarru lahu bil ihsan, sai su yi ikrari cewa Allah madaukakin sarki mai ihsani ne, mai kyautatawa ne. Haythu wajjahum ila hadha al bait al azim, ta yadda ya fiskantar da su zuwa ga wannan ɗaki mai girma. Tunda ɗakin Ka'aba shine ɗakin Allah mafi girma.
Na'am.
Allazi faddalahu ala sa'iri biqa'il ard, ɗaki wanda Allah madaukakin sarki fifita shi akan sauran dukkanin biqa'ul ard, dukkanin guraba na doron ƙasa, duk wani gurbi a doron ƙasa, to wannan ɗaki ya fi shi falala. Allah ya fifita wannan ɗaki a kansa.
Na'am.
Waja'ala qasdahu rukunan min arkanil islam. Allah madaukakin sarki ya sanya fiskantan nufan, ya sanya nufan wannan ɗaki ɗin rukuni ne daga cikin rukunin musulunci.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya sanya mutum ya nufi daga garinka, ka nufi ɗakin Ka'aba, wato ka me ake cewa, ka ɗaura gari, ka nika gari ko ka niki gari, ko ka niki gari ka tafi zuwa ɗakin Ka'aba don ka je ka yi ibada.
Na'am.
To wannan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, ma'ana aikin haji. Ko Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti, walillahi 'alan nasi, 'alan nasi dole ne, wajibi ne akan mutane, lillahi na Allah ne, haƙƙin Allah ne, shine hijjul baiti, shine su nufi wannan ɗakin Ka'aba su je su ziyarce shi. Wanda wannan rukuni daga cikin rukunin musulunci shine dai aikin hajji. Kuma Allah ya wajabta shi ne liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu hali, wanda ya samu hanya.
Na'am.
Wa hadiman lidhunubi wal asam, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya niƙan gari zuwa ga wannan ɗaki don yin ibada Hadiman ne lizunubi, mai rushewa ne ga zunubai gaba ɗaya, wal asami, da ayyukan sabo. Ko ai shi yasa ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, menene annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna.
الجنة.
Ko wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi na farko yake cewa aikin hajji, alhajjul mabrur, aikin hajji wanda yake al-mabrur, wanda yake cike da albirru, da'a ma Allah madaukakin sarki, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba shi da sakamako sai aljanna. Ma'ana lazimin sa shine Allah zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya, kana mutuwa kawai aljanna zaka shiga. Ka kenan wannan aikin hajjin ya rushe ma dukkanin zunubanka. A ɗaya hadisin kuma, saboda Allah ya ce, menene, wa man farada fihinna alhajj ko fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
ولا ولا الحج.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja, duk wanda ya aikin hajji, walam yarfus, bai yi rafasu ba, maganar banza, jefaffiyan magana, maganar batsa da munanan maganganu, musamman an ce arrafasu shine magana wacce ta shafi harkoki na harkar jima'i, saduwa, ko shine dai mu a Hausa muke cewa maganar batsa ko. To bai yi a cikin aikin hajjinsa, bai yi wannan ba, walam yafsuq, bai yi fasikanci ba. Annabi ya ce raja'a ka yawmi waladatu ummu.
Na'am.
Zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am.
Aikin hajji yana rushe zunubai, mana Allah zai gafarta mutum zunubansa gaba ɗaya. Aikin hajji yana wanke zunubai, yana rushe zunubai. Shine abin da yake ishara a nan, ko kamar yadda ya zo kuma cikin wani hadisi, ko al-islam, ko da yake wancan yana magana ne akan musulunci da tuba, al-islamu yajubu ma qablahu wa tawbatu tajubu ma qablahu.
Na'am.
To kamar yadda musulunci yake rushe dukkan abin da ya gabace shi, ko yau idan kafiri ya zo ya ce zai musulunta, ya zo ya musulunta, shi kenan musuluncin nan ya rushe masa dukkanin laifukan da ya abu, dukkanin zunubansa, aka tuba. Yawa kai ma musulmi mai aikata ayyukan saƙo, mai aikata zunubai, to ka daure ka tuba, Allah yana son masu tuba. Kuma wannan tuban idan ka yi ta, to za ta rushe maka dukkanin zunuban da ka aikata a baya. To haka shi ma aikin haji, aikin haji yana rushe dukkanin laifuffuka. Shi yasa manzo Allah ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfayani adh-dhunub ko kama yanfil kiru khabath al-hadid. Ma'ana tabi'u bainal hajji wal umra, ku rinka biyar da aikin haji da umara a bayan juna. In kana da kuɗi, kada ka ce kai bara na je ni umaran nan, bana ba sai na je ba. A'a, bara ka je bana ma ka je. In kana da kuɗi, bara na je aikin haji, bana ba sai na je ba. A'a, ka rinka biyar da aikin haji bayan aikin haji, ka rinka biyar da umara, aikin umara bayan aikin umara. Saboda waɗannan aikin haji da umara suna yanfayani zunub, suna kore zunubai daga bawa, kamar kama yanfi kir khabath alhadidi, kamar yadda wutar makera, zuga zugi ne ko zuga zugi na makera, wannan wutar da ake abin din take tafiyar da me datti da ke jikin ƙarfe. Za a zo da ƙarfe an tsinto shi a bola, ya gama tsatsa ya abin, amma aka zo aka sa shi a wutan, duka wutar sai ta ƙona wannan tsatsan gaba ɗaya, ta zubar da shi, har sai abin da zai ya sai asalin ƙarfin ya saura, sai a yi amfani da shi. To kamar haka, saboda haka aikin haji yana da falala, yana da girma. Don haka ka yi ƙoƙari in dai Allah maɗaukakin sarki ya baka hali, kada ka jinkirta aikin haji. Allah maɗaukakin sarki ya sa bana ayi da mu.
Amin.
Falihadha khaffa alaihim dhalika wa shakka ala man siwahu. Saboda haka ne Allah, saboda haka ne wato juya alƙiblan nan khaffa alaihim, yayi sauƙi gare su, su suwa waɗanda Allah ya shiryar da su, su ba su ga wahalan canza alƙiblan nan ba. Wa shakka ala man siwahu, amma waɗanda su kam ba masu bin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda a zuciyarsu akwai kaikayi, su kam sai abin yayi musu wahala, yayi musu nauyi. Yasa Allah ya ce wa in kanat lakabiratan, abu ne mai nauyi, mai wahala, mai girma. To wannan a zukatan masu raunin imani kenan, wanda akwai shubuha da son zuciya a cikin zukatansu, akwai rashin lafiya a cikin zukatansu. Amma wanda suka yi imani, imani na gaskiya, a su kan wannan bai zama musu mai wahala. Su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya shirya. Thumma qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allah liyudi'a imanakum. Allah madaukakin sarki bai kasance zai ɓata muku imaninku ba. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance li yudi'a imanakum, zai ɓata muku imani. Allah bai kasance zai ɓata muku aiki imani. Ai ma yanbaghi lahu wala yaliqu bihi ta'ala, ai bai kamata ga Allah ba. Asali wannan bai dace ga Allah madaukakin sarki ba. Kaga Allah yana kore ma kansa ne. Allah yana kore ma kansa cewa baya ɓata ayyukan bayi, baya ɓata imanin bayi. Bal hiya min al-mumtani'ati alayhi. A'a, ai wannan yana daga cikin masu korarrun siffofi ga Allah madaukakin sarki. Yana daga cikin korarrun siffofi ga Allah madaukakin sarki a ce zai lalata aikin bawa. Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa wannan. Annahu mumtani'un alayhi, nan abu ne wanda yake mumtani, abu ne wanda yake korarre gare shi, wa mustahilun, ba zai yiwu ba an yudhi'a imanakum, Allah ya lalata ya tozarta imani. Wa fi hadha busharatun azima, a cikin wannan akwai bushara mai girma, liman manna Allahu alaihim bil islam wal imani, ga duk waɗanda Allah madaukakin sarki musu falala, yi musu falalan yin imani suka shiga musulunci, to Allah yana musu bushara bi anna Allah sayahfazu alaihim imanahum, lallai Allah madaukakin sarki zai kiyaye musu imaninsu. Fala yudhi'ahu, Allah madaukakin sarki ba zai lalata shi ba. Wa hifdhuhu naw'ani, kiyayewan Allah madaukakin sarki ga imanin waɗanda suka yi imani suka shiga musulunci nau'i biyu ne. Hifzun ani diya'i wal butlani, akwai kariyar da Allah madaukakin sarki zai yi ma imanin su cewa ba zai lalace ba, ba zai ɓaci ba. Bi ismatihi lahum an kulli mufsidin wa muzilin lahu wa munqisin min al mihani al muqliqa wal ahwa'i dhadda ko wal ahwa'i sadda. Wani Allah madaukakin sarki zai kare su daga dukkan, zai kare musu imanin su daga dukkan abin da yake mai ɓata imani, dukkan abin da zai gusar da imani zai kare su daga gare shi, da dukkan abin da zai rage, zai tauye musu wannan imani. Daga cikin abubuwan da suke tauye imani ko su lalata imanin bawa ko su gusar da shi, akwai almihanul muqliqa, almihan fitintinu masu tada hankali. Shi yasa kullum mutum ya rinka roƙon al'afiya, sallallahu al'afiya. Ko kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al'adu, ko sallallahu al'afiya. Kada ku yi burin lokacin jihadi, lokacin da ake jihadi da kafirai, to kada ku rinka burin ai kuna so kawai a haɗu a gwabza, a haɗu a gwabza. A'a, ku roƙi Allah maɗaukin sarki al'afiya, ku kuta. Ma'ana Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga fitina. Don saboda me za a iya zuwa Za a iya zuwa yaƙin kuma a zo wajen yaƙin kuma Allah ya fitini bawa. Ko ai akwai daga cikin akwai wanda an sare shi kafin ya mutu yana jin ciwo, yana jin abin nan, yayi gaggawa kawai sai ya ɗauki abin nan ya ƙarisa kansa kawai. Ai kaga wanda ya zama masa fitina, ya samu kamar zai samu shahada, kawai sai yayi gaggawa saboda zafin ciwo, an sare shi, an sossoke shi, an abina, to shikenan ya kasa haƙuri, kawai sai ya kashe, ya ƙarisa kansa, ya kashe kansa. Kaga ranar tashin alƙiyama za a yi masa wannan wuƙar da ya kashe kanta, ya kashe kansa da ita, za a yi masa irin ta ta soka ma kansa, yana kashe kansa a wuta. To don haka fitina, mutum kullum ya rinka roƙon fitina. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Allahumma inna na'udhu bika min al-fitani ma zahara minha wa ma batan. Ya Allah, kai mana tsari daga fitina bayyanannu da ɓoyayyu. Don haka kar ka ji wai kai kana bugan ƙirji, kai kana ji da ka yarda da kanka, ai ko ma me ba damuwa, ka yarda da kanka. A'a, ka rinka guje ma fitina. Duk abin da aka ce maka fitina ne, to ka rinka guje masa. Ko kamar yadda abin da ya shafi ra'ayoyi da shubuhohi, ka rinka guje ma shubuha da fitina, kana guje musu da munanan ra'ayoyi da munanan aƙidu, kamar yadda za ka guje ma annoba ko kuma namun daji ko naman daji idan ya biyo ka. Wani irin gudu za ka yi? Ai ga gudun tsira za ka yi. To haka, to shi yasa magabata ba sa yarda su zauna a wurin da za su shubuha, abin da zai zama musu fitina a addininsu, a ra'ayinsu. Kai kuma yanzu ka ba da kunnuwanka da sauraron ka ma kowa. A aini zan iya sauraron kowa, don haka ina jin kowa malami, ina jin wa'azin kowa, ai ni wayayye ne, don haka ni ina jin wa'azin kowa. Don haka ɗan bid'a da ɗan waye, kai wai kai kana ji ɗan shi'a da ɗan Kala Kato da ɗan ɗariƙa da waye, wai kowa kana jin, ai kai kana iya tantancewa ka bambance ina gaskiya take. Ni kowa ina jin wa'azin kowa, ai wani malam wani ai mai faɗan gaskiya ne, alhali kuma ɗan bid'a ne. Lokacin da zai ƙunsa bid'ar tasa a cikin, wato a cikin leda na gwal, ya kawo maka ita, ka buɗe ka ji ka kuma ka kwamfaɗa ka abina baka sani. Akwai masu zaƙin baki, masu nuna su suna son haɗin kan musulmai, ba sa son rarrabuwar kai, masu abina zaka suna zaƙin baki, ai ya iya mu'amala, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya magana, ya iya waye da sauransu. A'a, to akwai fitintunu masu yawa cikin maganganunsa, akwai cikin ra'ayoyinsa. Balle yanzu ga irin 'yan ƙur'aniyun ɗin nan da suka bayyana, masu cewa su 'yan ƙur'aniyun ne, masu bin ƙur'ani zalla. Da kana nan Ustaz, bawan Allah mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kaji an ce ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza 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 kaza, kawai za ka karɓa ne ka ce sami'na wa ata'na. In dai tun da dai wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, to shikenan na yarda. Amma in kana sauraron su, nan da nan zaka ji yau ya soki hadisi kaza, ya ce ma ai kaza kaza kaza. Eh, gobe ya gaya maka, jibi wata ran sai ka fara, "Kai, amma kuma abun dubawa ne ba, ya za a yi a ce littafin da mutum ne ya rubuta shi a ce kwata-kwata ba kuskure, littafin Bukhari da Muslim, ai su ma mutane ne, da haka za a iya samun kuskure, ai littafin Allah ne kaɗai babu kuskure, kaza kaza." To a nan ko sai ka ji shubuhoyi sun fara kama zuciyar kaɗan kaɗan kaɗan. Wata ran ko sai ka ji an kama a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza cikin hadisi, sai ka ce ah, to amma hadisi wannan hadisi shi ta yaya ai Annabi ba zai faɗi ko sai aka fara jayayya da hadisi. A taƙaice dai lallai Wajibi ne mu yi ƙoƙari kullum, mu riƙa ƙoƙari wajen kiyaye imaninmu da addini.
Na'am.
Imaninmu da addininmu shine ra'asu. Akwai abin da malamai suke cewa ra'asul mal, ra'asul mali muslim shine imanuhu wa dinu. Jarin musulmi shine me? Shine addininsa da imaninsa. Baya yarda da duk wani abu da zai bata masa shi ko dai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada a kansa, ya amfanar da mu shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa.